Masana'antar Kannywood, wallahi mu gane Allah yana ƙaunar mu, Allah yana son mu, shi yasa yake nuna mana alamomi da dama don mu gane. Amma akasari daga cikin mu ba ma fahimta, sai lokacin da abu ya zo ya caɓe kuma mu fito muna dan Allah dan Annabi. Rayuwa, wallahi rayuwa babu tabbas. Lokacin da tauraron ka yake ganiyar tashe, wallahi ka yi amfani da wannan damar, kada ka wulaƙanta mutane. Daga cikin Kannywood akwai wasu daga ciki waɗanda sun yi sharafinsu, sun yi lokacinsu, amma daga ƙarshe sun zo sun kamu da larura, har ma an zo ana neman taimako a gurin al'umma. Daga ciki akwai irin su Moɗa, daga ciki akwai irin su Baba Kalkuzu, irin su Hajiya Zainab Unguwar Rogo, irin su Hajiya Zainab Daɗin Kowa, irin su Malam na Ta'ala, da dai sauran waɗanda ban ambaci sunansu ba. Wayannan mutane tabbas sun kamu da larura wanda har an zo gabar da ana neman taimako. Wannan ya kamata ya zama mana wa'azi fa. Okay, daga cikin jaruman Kannywood akwai waɗanda tauraron su sun yi tashe na bala'i, amma lokaci ɗaya tauraron su ya zo ya dishashe, wanda ya kamata shi ma ya zama mana wa'azi, ya zama mana izina. Daga ciki akwai irin su Mai Dawayya. Duk wanda ya san Mai Dawayya, har yanzu a Kannywood babu wanda aka yi wa kyautan motoci irin Mai Dawayya. Ya yi sharafinsa, ya yi tashe sosai, amma yau ina Mai Dawayya? Akwai Ashiru na Goma, babban producer wanda ya yi manyan-manyan fina-finai a Kannywood. Kai, wannan producer ma an ce idan ya yi casting ɗinka a fim, baka isa ma ya kira ka a waya ba saboda izza. Sai dai ka zo ka zai liƙa sunanku a jikin bango, idan ka zo ka duba da sunanka a ciki, to kana cikin fim ɗin. Duk an yi wannan ya wuce, yau ya haukace. Yau idan ya ja ka sallah sai ku yi awa 2 kuna sallan azahar. Idan ya ruku sai ku yi minti 30. Ya zare, ya haukace. Ina Ashiru na Goma? Yau ina Ummi Nuhu? Kun gani? Ummi Nuhu ce ake hira da ita a Gabon Room kwanan nan, kowa ya gani yayi trending. Yau ina Maryam Babban Yaro, Maryam Gidado kenan. Wannan baiwar Allah, akwai lokacin da muna fim a airport na restaurant, kowa ya san restaurant na airport akwai tsada, restaurant na airport akwai tsadan abinci. Sun ci abinci sun fito da su Sadiq Sani Sadiq, ni ma na shiga zan ci abinci, sai na ga Maltina, wanda ni na san yan fim yan uwanmu ne suka ci abinci a gurin. Da na ɗauki Maltinan nan na buɗe dan na sha, da ta dawo ashe Maltinan ta ne ta manta. Kun ga irin magana da ta faɗa mun? Ta gaggaya mun baƙaƙen maganganu. Na ce mata wallahi tallahi na ɗauka kun bari ne, amma ki yi haƙuri bari a kawo miki wani Maltina. Talla gafara banza irin ka kaza, ta yi ta zagi na. Amma daga ƙarshe Sadiq Sani Sadiq ne ya zo ya wanka mata mari. Ya so ni ne ma kuma na sake kwatanta. So duk wannan tana ganiyar lokacinta, tana ganin ita shegiya ce. Duk ba gashi an wuce ba, miye Maltina? Yau ba gashi ba, dukanmu muna raye, kuma ina kallanta da wannan wulakancin da ta mun. To haka fa rayuwa take. Yau ina BNB Bello Muhammad Bello? Yayi sharafinsa, ya kawo jarumai da yawa masana'antar Kannywood. Yau yana ina? Yau ina Zainab Indomie? Zainab Indomie. Kai rayuwa, yau ina Zainab Indomie jama'a? Zainab Indomie fa ita ce zunzurutun tashen da ta yi. Akwai wani minista wanda yake ganiyar ministansa a lokacin, ina jin ɗan Nasarawa ne, ɗan lafiya ne, ya ce zai aure ta taƙi. Kun gani? To duk irin waɗannan, kun san makasudin yin wannan bidiyo nawa? Mamaki nake yi, wai ka ga ɗan fim, ɗan Kannywood ya san ka, kana da lambarsa, yana da lambar ka, ba zai za ka kira shi a waya so dubu ba zai ɗaga wayar ka ba. Wai saboda me? Saboda shi shege ne, shi celebrity ne, kuma yana jin shi ai idan ya ɗaga wayar ka ba mamaki damuwa zaka gaya mar, ko ka ce ya taimake ka da wani abu. And so what? Idan ka taimake shi sai me? Raguwa za ka yi a cikin arzikinka? Ai babu morewa a arziki ma irin wani wanda ya san ka ya kira ka ya ce ga damuwarsa, in dai kana da halin yi kamar mana. Amma to wallahi ba sa daga waya. To na rantse da Allah ku sani, kun ga wayannan mutane jarumai da na ambaci sunayensu, kuma ba ku wuce ku tsinci kanku a irin wannan yanayi ba, wallahi tallahi. Na rantse da Allah, mu ji tsoron Allah wallahi. Wassalamu alaikum warahmatullah.